الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اجدري لنا بهذا المهتر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Juma'a 16 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 10 ga watan huɗu na miladiya 2020. Kadda mu manta, watan Afril wata ne wanda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta miladiya. Yan uwa, kamar yadda muka saba wa kanmu a irin wannan rana, muna waye gari da karatun diwani na Shehu Islami wa Sa'adatul Anami ala wa huwa Shehu Ibrahim Yas. To muka fassara kafiyar da muka same ku a ciki, to amma mun koro cikin Ruhul Adab wannan baiti na 47 ba a kammala shi ba a jiya, lokaci ya cin mana. To rashin ainihin kammala shi a jiya cikin jawabai wanda shi mai sharhi ya koro da kuma abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala mu ma ya koro mana. Domin shi mai sharhi abin da Allah ya koro masa shi ya rubuta, mu kuma abin da Allah ya koro mana mu ma muke wato ɗafewa a jiki mu ƙara abin da ya sawwaka. Saboda haka wannan baiti na 47 shi za mu ci gaba da yin bayani a kansa, tun dai daga inda Shehul Islam yake faɗa cewa labudda an taqadduma ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi mukima wal ilmu umrihu imamul amali kama ata an taha khairir rusuli hasil uluman arba'an zasalik awwaluha irfanu rabbin malik. Wato wannan baiti na 47 cewa kai ma'abocin haɗuwa ka tabbatar da ilimai guda huɗu. Duk yanda za a juya, ko baka samu kowaɗanne ilimai ba, to ka tabbatar da ilimai guda huɗu. Na farko irfani, sanin Allah. Man lam yanal ma'rifatar rahmani a'maruhu sa'ad madal azmani halaktu zal khalqa liya'buduni, ya'ni liya'buduni ya'rifuni. Saboda haka wato irfani shine ibadar Allah. To jiya mun gangaro mun yi bayani cewar su littattafai na rasamin tauhidi za su dinga gaya ma siffofin Allah, eh, amma za su ce ma wala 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 wala. Eh, Allah ya saka wani bawan Allah jiya ya ban dariya, abbaci ya fara ɗauke ni, ɗan gane ne kuma shi sunan mu ɗaya, na san zai ji karatun nan. Kawai sai na ga waya ya ce to wala wala ɗin nan ba ni da buƙatar wala wala, ga mata ta muna jin wala wala, wai za ta yi min wala wala. Sai ce a turo min karatu dukan nan duka, nace za a turo maka kuma ba za a yi ma wala wala ba. Shi ne da safe na nake to Allah sa ka zama, kar ka zama dan wala wala, inda cikin aminai babu yan wala wala. Saboda haka shi tauhidi na rubutu ai tun daga farko za ka ga wala wala, wala yaqalu matakana wala aina kana, eh, shine laysa lahu qablun wala ba'dun wala fawqun wala tatun wala ima wala amamun wala kalbun wala kullun wala ba'dun wala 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 wala. Karasa to ina aka idan ba game da waɗanda za su gumbuɗa ma irfani ba, su jijjiga ka su sake ka, ka tafi inda ka je kana kwana kame to da sauranka. Shi irfani shine maganin walawala. Yawa ka karanci walawala, amma idan kai nutsu a irfani shikenan za ga su yan na zahiri su ne yan walawala. Eh, na zahiri su ne yan walawala, saboda shine az-zahiru al-batinu. Wanda ya san waɗancan rubutu na az-zahir ya gama sanin ilimi na rasami na tauhidi, to idan bai san wancan na albatin ba, to wallahi ya haɗu da ‘yan walawala. Saboda shi Allah a sunnarsa Komai biyu yake yi shi Allah. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai biyu ne. Saboda haka az-zahiru ne al-batinu, al-awwalu ne al-akhir. Duk wani abin da ka sani ko menene biyu ne, Allah ne ɗaya. Eh, komai idan ka ce sama sai ka nemo ƙasa, in ka ce dare sai ka nemo rana, in ka ce murna sai ka nemo baƙin ciki, in ka ce namiji sai ka nemo mace, in ka ce duniya sai ka nemo lahira, in ka ce aljanna sai ka nemo ‘yar uwarta wuta. Haka za a gaya ma. Idan ka ce takalmi sai ka nemo hula, in ka ce wando sai ka nemo riga. An gane yayi yawa. Saboda haka in ka ce a zahiru, duk abin da za a rubuta ma a zahiru, shi ba hayaki ba ne, shi ba tsit ba ne, shi ba motsi ba ne, shi to me kaga wala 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 ne. Amma idan ka gami da shagabannin irfani sai su gumbuɗa ma a sarari, sai to yi tsit, yi tsit, ba magana. Shi sa ka gama lammu shauli salama ya ɗimo a kansa. Kuma wani mawaƙi ya riga ya gama tun daga wani baiti, wani mawaƙi bai gama ya ce barhama lamarinka daban ne, sai dai shiru. In ba kai shirin bakwatawa akwai matsala, ai sai dai shiru. Eh, ya ce shehu shiru, shehu zugum, to zugum ɗin ake, sai dai zugum, magana ta gaskiya. Yawa, saboda haka ba kowane abu ne ya zama na ake hayaniyarsa ba. Da kulle makamin inda raita makala wa laysa sawa'an aqilan wa akumat. Saboda haka za mu ci gaba da wannan bayani, abin da shi malam ya koro yake cewa babi hakikannin ƙofa, innal baba, hakika ita ƙofa li hadhihi ma'arifa, wannan ma'arifa tana faruwa ne da bawa ya gamsu da cewa shi tauyayye ne. Matuƙar ma'arifa ba ta cika shi ba, duk mutumin da ba shi da ma'arifa to tauyayye ne. Saboda haka ilimin ma'arifa shine abin da ake nema tukuna, ka san Allah, ka san wa kake bautawa. Duk mutumin da ma'arifa da bata cika shi ba to tauyayye ne. Kuma da yawa wasu suna da inkari, kuma inkarin ka ba zai sa a yin abun ba. A ƙwarai da gaske, dan baka san abu ba. Ai maulan mu Shehu Islam ai ya ga mana wani karatu a cikin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Sai ce su malamai kala huɗu ake ajiye su. Akwai wanda ya sani kuma ya san ya sani, to wannan mai shiryawa ne, ku bi shi. Haka ya faɗa, ya sani kuma ya san ya sani, to kaga wannan kenan, mai shiryawa ne, ku bi shi. Sai ya ce sannan ɗayan abokinsa, tun da wani kulle jan kalakana zauje ne la'alla kuma tazakkarun, sai a nemo ɗayan bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Ina ruwan ɗan harigido? Bai sani ba kuma bai san bai sani ba, to shaidani ne, ku guje shi, Allah ka ku zai, tunda bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Wancan ya sani kuma ya san ya sani, mai shiryarwa ne, ku bi shi, zai shiryar da ku. Wannan kuma bai sani ba kuma bai san bai sani ba. To wannan na ƙarshen na uku, wannan na biyu nan, kusan su ne da yawa dangane da in ka tattauna da su akan lamarin irfani. Bai sani ba kuma bai san bai sani ba, amma kuma sai zai ce zai buɗe littafin masu irfani, wai zai ce wani abu. Dan me yasa ba a yi wa likitoci wannan gangancin? A yi wa likita ma ta nake takarda zai baka yi ma watsatsale, ba wanda ya sai gane wannan watsatsalen sai wanda ya san watsatsalen. Ko likitoci ba sa irin wannan rubuce-rubucen? Ko me yasa ba a yi wa pilot, direban jirgin sama, shi ma ya masa irin wannan karambanin ma? Bai sani ba, mutum bai san tukin jirgin sama ba kuma bai san bai sanin ba, kuma ya zo ce ko shiga in kai ku ina, ko shiga in kai ku ina, Jordan ko lahira? Sai dai lahira. To ba abin da ake wa ganganci da katobara da kutse irin ilimin sufayi. Kowa sai ya ce saboda ya gane kama kama zaidun ya ƙumu zaidun, eh, lam ya ƙum zaidun, ko kawai ya shikenan sai ya buɗa. To da Allah a ji a yi wa likitoci irin waɗannan ba. To likitoci ma na jasadi wanda jiki in ya lalace, in dai ruhi yana nan ya gyaru, ba shikenan ba. Balantana likitocin ruhi, ai ya kamata ku yi adalci. Ai duk yanda aka yi ruhi ya fi jasadi, domin shi jiki Ya rayuwar duniya ce, in ya tafi, in ruhi ya karɓu, Allah ya karɓu bawa. Ya sa'alunaka anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Da ruhi ake magana. Shi mutum kala biyu ne, ga jikinsa da kake zaunawa da shi hoto ne, amma haƙiƙanin ɗan adam tunda wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun, duk wani mutum da kake gani guda biyu ne, wanda ka san shi wane ne dan wane anguwa kaza, an haife shi a lokaci kaza zuwa lokaci kaza, jikinsa ne, ruhinsa daga rabbul izzati ya tau. Ba wanda ya san haƙiƙanin ruhi sai Allah. In aka ce ar-ruhu aka yi shiru, wani lokaci sai a ce Jibril ake nufi, wani lokaci aka ce ar-ruhu aka yi shiru sai a ce Annabi Isa ake nufi, wani lokaci aka ce ar-ruhu aka yi shiru sai a ce wato ruhi rai na ɗan adam ake nufi. Amma haƙiƙatul amri fi sha'anin ruhi huwa sayyidina rasulullahi, shine harakatu kulli shay'in bi rasulillahi, shine sayyidina ruhul haqqi, sayyidina ruhul qisdi, manzo Allah kenan. To yanzu dan Allah dan annabi aiwa yanzu wannan cutar, ai yanzu malamai ta suke cewa lallai abin da likitoci suka faɗa su ne ulul amri. Eh, coronavirus ko ba a zamanin ta ake yanzu ba, ba ci ake a koma gurin likitoci ba. Eh, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Eh, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulul amri. Ulul amrin nan fa har likitan ya ce kakkaci abu kaza, in ka ci abu kaza zaka mutu. Ka zo ka ci aikin banza a nan gaban mu aka haife shi, shekararsa nawa? Yau shekararsa 25. Mu zai gaya wannan? Baba dan shekara 75 ne yake faɗa wannan. Da shekara nawa yake girma wancan likitan dan shekara 25? Da shekara 50. Ke mu zai gaya shirme? Sai na ci gishiri, zuba min gishiri ke. Da daɗi ya kashe ni, da wuya ta kashe ni. To in ya mutu shi ya kashe kansa da kansa. A nan dole ya bi maganar likita, kuma likitan ko John ne ko Jacob ne. Billahi azimi in ya saba wa Jacob ya saba wa Allah. Ka ji wani lamari na Allah. In Ngozi ce ta zo ce baba ka daina cin jan nama za ka mutu, ya ce ƙarya kike yi. To in ya saba Ngozi yanzu Allah ya saba wa. Ka kalli irin lamari na Allah. To wannan fa likitan jiki ne dan girman Allah, ba a yi masa katsalanda. Ya likitan ruhi? To su sufaye likitocin ruhi ne. Akan maganar ruhi shi za ga jagoran namu wanda muka ɗimoce a kansa kullum aka rasa dalili. Tun a farko sai nuna ma alifin ahadiyya, ya kama fi'ili madi, sai kama kalbu, abal qalbu illa an yakuna mutayyaba. Tun a farko nan ya fara gaya maka alqalbu, ya fara ma magana, saboda a nan wa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Saboda gyaran hali ne, shine sufanci, tsarkin zuciya, a cire ta daga riya, daga kiburu da hassada da duk wata haɗama akan harkar duniya. Shi sa abun kunya ne yanzu idan muka ga sufi mai da awa sufi ya zo ba abin da yake sai da sai ƙarya, sai hassada, sai haɗama akan abin duniya, sai take haƙƙin mutane, sai handa mai kayan mutane, sai rigima akan abin da yake asalin ƙarƙashin abin neman duniya ne. Bata kamata in kowa ya yi wannan harigido da zarmiya a ga wanda yake da awar shi almajirin sufaye ne ya zo ya shiga cikin irin wannan shirme na takaluf karnukanci akan harkar duniya ba. Ai mamaki abin yake babu. Sufi ba a san shi da haɗama da shirme akan harkar abin duniya ba. Allah yana tare da kai kuma ba zai kunyata ka ba inda gaske kake ba. Amma idan da gangan kake, to wallahi Allah ya dinga wahalar da kai, sai ya haɗa ka da duniya, sai ta wahalar da kai. Daman baiwa ce in ya ce ka tawo wa anna ila rabbikal muntaha ko eh fa firru ila Allah. In kuka ki tafiya zuwa ga Allah sai ya ɗauko da wata baiwa. Duniya kenan, ai ta rigima. In ban da san duniya za a yi sata a makabarta? Ba a yi ne sata a makabarta. To ina za ka je a yi ma'azi? An je binne wani fa, an sa shi, ka gan shi a naɗe a likafani, an ɗaura ƙafa, an ɗaura hannu, an za a sa shi ana la ilaha illallah. Waya ta ɗauko wani ya ɗauke. To gaya min inda zai je kuma yau azu, gaya min abin da zai gaya masa wa'azi. Babu. Ya sata a makabarta kuma abu ya ai abu nan ba ki so ka tuna da Allah. So ake komai fitinar ka a ganka da ɗan carbinka ko ba shiri, ko irin carbin nan ne mara alamu. Ya ma sunansa?
Tsakiya ko mun kirin carbi. To lallai arewa sufaye kutse, arewa sufaye kutse, kuma ba a yi wa sufaye kutse. Wannan ilimin irfani wannan muka ce shi Shehul Islam a cikin tabbatar da guda huɗu ya kawo malaman ai bi mu kawo malamin da ya sani kuma ya san ya sani, to ku bi shi, akwai shari'a tare da shi. Wanda bai sani ba kuma shi bai san bai sani ba, ku guje shi. Su suka fi yawa wallahi, ba su sani ba kuma wai ba su san bai sani ba. Sai kai mutum ya zo ce inna a'udhu billahi min shurur anfusina. To wallahi har yanzu shurur anfusika bai baka ba har yanzu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. To sharrukan nan na kawunan ku, in dai ba ku daina kutsa cikin abin da ba ku sani ba, har yanzu shurur anfusikum fi nufusikum. Shine wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, to ku guje shi. Sai kuma wanda shi ya sani amma bai san ya sani ba, shi ma an kai ya sani, ya sani amma shi gani ke shi bai ma san ya sani ba. Sai Ibrahim ya ce to ku tashe shi, bacci yake yi. Eh, ku tashe shi, bacci yake yi. Eh, ya sani amma bai san ya sani, to ku tashe shi. Sai kuma wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba, kaga salin alin kenan, karatun yankan jaki. Daman shi bai sani ba kuma ya yarda bai sani ba, shi kenan ba wahala ai, lafiya lafiya, zabi sun gama kawo, kaga ba wata matsala, sai ka kwama shi ku shirye shi. To da yawa kutse ake wa harkar ilimin irfani, kuma babu wanda ba inda ake wannan ta'addanci ta ilimin addini. Kaga malamin da ya dandaku a ilimi ya kare rayuwarsa, gashi dan baiwa ya yi nisa ga an daɗe ana yi, amma yana faɗar abu wani za a same shi wallahi bai taɓa zuwa aji ba, bai taɓa zuwa gaban malam ba ma, rabansa da makaranta tun da ya je aka rubuta masa alu an baki wauzal, ya cika wandonsa da iska ya gudu. Amma a rana ɗaya in ya bushi iska kawai a teburin mai shayi sai ke duk malaman nan ƙarya suke. Haka yake yi, ya ce duk malaman nan ƙarya suke. Ai da aka yi malamai a lokacin uwarka, a ina aka yi haka? Kafircin irin waɗannan. Rana ɗaya mutum sai zai ce ai duk malaman nan duk ƙyale su. Shi ba yanzu ya kwandemin ɗin su, to wa zai kawo? Shi kenan ba shi da jagorori. To waɗannan abubuwan su ne shirri a cikin addini. Saboda haka ilimin irfan yana nan, kuma mun faɗa mun sake faɗa, mallam mai ma'rifatar rahmani amaru za a madal azmani. Ba a inkari ga dukkanin abin da turawan da suke faɗa, mutane su suke bi. In suka ce za a yi kaza, yanzu duk tsaron nan da ake ta yi, duk tsaron nan da ake coronavirus za ta yi kaza, COVID-19 za ta yi kaza, tun yaushe su Shehu Ɗayar Usman Bauchi suke cewa zagin waliyai zai kawo bala'i a ƙasa. Ita ta fi coronavirus, ta fi COVID-19, ta fi Ebola, ta fi lasa, ta fi kanjamau. Zagin waliyi a ƙasa a gari shine babban coronavirus. Kuma Allah ba ruwan su cayi man adali waliya faqad azantu bil harb. Saboda haka ya kamata ɗan uwa su fahimci wannan. Yanzu kaga likitoci ne duk suka rikita duk ƙasashen nan na tura su suka rikita mutane. Kowa ya ɓuya gida. Gaya mun wanda aka ja kullum a gida, shi bai saba zuwa makaranta ba, shi bai saba karatu da la'ili zai yi. Ka san ɗan adam ɗan son shaƙatawa ne, a je gurin fati, a je kasuwa, a je ina ne, duk yanzu an ce kowa ya shiru. To gaya mun wanda bai saba da zauna Allah ba, da la'ili zai ɗauka? Ina zai biyu? Bacci zai? In ma baccin za ka yi sai ka gaji. To amma wanda ya samu Allah fa shi ba ruwansa, ta waru. Wallahi wanda ya samu Allah duk inda ta juya sha ne. Shi za ake so a haɗa ka da Allah. In ka saba da Allah shikenan, duk inda ta juya alhairi ne, duk inda ta juya alhairi ne. Yawa, saboda haka lallai wanda bai samu ma'arfa ba ya tabbatar da cewa yana da naƙasu. Wa annahu mukhalifun ma lam yabhas an wasa'il al-ma'rifati billah, kuma mai sabawa ne matuƙar bai binciko hanyoyin da za a sadar da shi zuwa san Allah ba a Rahman ba a mazalibi kabira. Wa annahu la sabila ila al-husul ala ad-din al-islami illa bi tahalli bi mukamatihi salasa. Shine yake cewa ka sani cewa babu wani ba wani tafarki zuwa saduwa akan addinin nan na musulunci sai kayan ado da mukaman addini guda uku. Shi mukamin addini guda uku.
Mala'ika Jibril da ya zo gaban manzon Allah. Hadisin nan ne wanda tun kana ɗan ƙarami ka haddace shi. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama fa sanada rukubatayhi ila rukubatayhi wa ba kafaihi ala fakhidhayhi fa qala ya Muhammad akhbirni an al-islam hay zuwa ƙarshe, akhbirni an al-imani hay zuwa ƙarshe, akhbirni an al-ihsani hay zuwa ƙarshe, akhbirni an as-sa'ati. Qala mal mas'ulu an hadhihi ala min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Zai lissafa masa sun mun tsalaka a ƙarshen hadisi. Ƙarshe ce ya sai ya Umar ka san kowaye shine balabisu maliyin muka zauna kwana uku ko lokaci tsawo. Yace fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ya sanar da ku addinin ku. Kaga kenan da islamu da iman da ihsanu sune addini. A nan ake samun mukami na islamul islami, islamul imani, islamul ihsani, uku kenan. A sami imanul islami, imanul imani, imanul ihsani, shida kenan. A sami ihsanul islami, ihsanul imani, ihsanul ihsani, uku kenan, tara kenan. To duk wannan nan a gurin malaman sufaye hakkin su ce. Dan duk wanda bai shiga tafarkin arifai ba, wannan lissafa da sama ta wanga batu ya yake ne in ba so in ba sakwace ne ko. Saboda haka sai babu tafarki da zaka tsira sai ka bincike. La sabila ila al-husuli ala ad-din al-islami illa bi tahli muqamati thalatha allati awdaha hadithu Jibril alayhi salam. Mala ya rubuta kana wanda hadisin malaika Jibril ya bayyana. Wa hiya al-islam wal iman wal ihsan, shine muka magana. Wa ba'd al-husul ala hadhihi al-qana'at, bayan wato saduwa zuwa wannan gamsuwa, ya ba hasu an shayyin aridin, shine walaysa sakalatu min al-afati illa bi shay'in arifin tuwati. Wato wayo wa sai da taba duk wayan kan zaka bi wannan tabarki, wala sai ka nemi wanda zai ji hannunka mai sahihin izini, kamil irfanin, imaman salihan wa murabbiyan qadiran nasihan, kamil irfanin, imaman salihan, malliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kama yitin dawaman tukhbiri. Ka ga maka a baya ai sai ka miƙa masa kanka. Kuma abin mamaki wallahi, ita duniya tana da adalci da kake ganin ta. Idan kake sallama wa wani kake ganin kowa bai saba, dole sai ka zo ƙarƙashin wani. Duk yanda za a yi, in dai a duniya za ka rayu, wallahi sai ka zo ƙarƙashin wani. Kuma wala Allah wanda za ka je ƙarƙashin sai dinga wulaƙanta ka, dinga wulaƙanta ka. Ko a neman karatun zamani tun daga lakcarori da wane ne, eh kai kawo ga wallahi sai na yi maganin ka, sai na kayar da kai, da Allah ya haƙuri, sai na kibar da kai. A zuwa zana kuma ya kifar da kai din. Ko ba haka? Ko a kasuwa wani bautar da kai, bautar da kai, cinye ma kuɗin kai, ta biya hana ka. Ko Allah haɗa ka da manyan kuɗi, ta gama ya sheka tsom, sai ta gama ya sheka shekara da shekaru, kai baka ci ba, baka ba babanka ba, baka ba babanka ba, baka ba kannanka ba, wata kawai da kake zuwa kullum sai ka je dare rana zafi, ƙofar gidi unguwar ta zama gurin waɗarinka, sai ta zama gurin waɗari. An san waɗari ai ko? Ba ne mutum waɗari. To struggling na ma'ana struggling kai to alhamdulillah, eh shine waɗari ai da Hausa. Eh, Laraba suna kiransa sa'ayi. Eh, sa'ayi Laraba suke kiransa, struggling da yaran ku na yan zamani. Amma Bahaushe sunan wannan abun waɗari. Kana ta waɗari, ko sau 100 ma kai waɗarin ya yi waɗari sau 100. Daga baya wani don ya sauka, ta ce ban san ka ba, ta ce ni, ta ce kai asuwa da kai da biri da kare da tunku duk uwarsu ɗaya, in ka dawo ba za ka yi bacci ba. Allah raba mu da hawan jinin laila. To kaga kenan ka ki abotar da kai sai an bautar da kai. Waɗannan abubuwa na bautarwa fa suna da yawa. Dan misali muka kawo, saboda shi ma Allah tabaraka wa ta'ala tunda daga Alqur'ani yake gita bazi, farkon da ya fara kawo abin da dan adam yake so sai zuyyina linnasi, zuyyina linnasi hubbu shahawati, sai ce minan nisa'i, number one kenan. Saboda haka sai ka nemi jagora wanda yake Masani ba wanda zai hallakar da kai akan son zuciyarsa ba, daman ta aka kaza bai wanda zai sadar da shi zuwa ga ubangijinsa, ya tsare shi daga hanyar hallaka, ya ɗora shi akan hanya ta suluki a bisa doron shari'ar Annabi Muhammad, shine alaƙan tsarfi shari'il Muhammadi sahihi, a wanda zai ɗora ka akan doron shari'ar Annabi Muhammad. A nan ya kamata mai dajiya a cikin gida mutanen Shehu Ibrahim, duk wanda ka bi shi kaga cewa a cikin tafiyarsa akwai baɗala, ko kuwa a baɗala wai da sunan faila, da sunan shi almajirin Shehu Ibrahim ne, a shagiya a gabansa ba matsala shi a ganinsa, ko a zina ko luwaɗi ko sata ko ɓarna, wai ce haka yake, ƙarya yake. Ba abin da ya haɗa su da Shehu Ibrahim. Mun faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa har bakinmu in ɗaɗewa zai ɗaɗe. Ba abin da ya haɗa waɗannan ‘'yan katobara da Shehu Ibrahim. Na fata a fahimci wannan. Shi sa malam anan ya kawo, ya ce ga larabcin don ma mu karanto. Yake cewa ya bahasu an shayhin arifil masaliki yusiluhu ila rabbihi wa yaqihi fi tariqihi mahalika. Ya tsare shi wato a cikin hanyarsa daga guraren hallakoki. Yaya hanyar tsira daga hallaka take? Sai ce bi idrajihi, ya ɗora shi madarijar suluk, hanya wato hanyar nan ta shiga alaƙan tsarati shar'il muhammadi sayyid, a bisa doron shari'an nan ta Annabi Muhammad. Ba mu da wani abin dogaro, abin koyi sai sayyidina Rasulullahi. Mu abin da muka ga Shehul Islam ya faɗa kenan. Kuma muna ta bayani kullum idan mun zo hadisi da yake magana akan waliyai. Shi fa duk wani wanda ya samu matsayi a cikin waliyai albarkacin manzan Allah yake. Manzan Allah ne lamba, waliyai zirrika ne. Manzan Allah ne lamba, waliyai zirrika ne. Ina fata a fahimci wannan. A gane misalin nan, manzan Allah ne lamba, waliyai zirrika ne. Ka san idan mutum ba shi da hankali sai ya ga kamar zero ya fi lamba. Ah, to an sa lamba ɗaya, ga ta ɗaya tsayayya, ba lamba ba ce? Gayyato zero ka kara nawa kenan? Da nawa ya fita? Da tara ya fita. Kai, zero da daraja yake. Yanzu ya ma fi lamba ɗaya da har tara, nawa ke? 10. Ƙaro wata babu, zero. Wali fa kenan, aikin nafila kenan. Ina fata a fahimta. An aka ƙara nawa kenan? To shi kuma wai gaba ɗaya wannan ziron na biyu har ɗayar lamba ɗayar da aka sa da wancan zero na farko, shi da nawa ya fi su? Da 90 ya fi su. Don ka ƙara wata bai wata babu fa, wata babu 1000 kenan. Da nawa ta fi su? Da 900. To na gaba fa da zai zo za ka sha mamaki. Shi sa yanzu saboda za ka ga cewa sahabban manzo Allah ya bar duniya an ci sahabbansa 124,000, ko kuma ya je Badar sahabbansa 313, amma ga Shehu Ibrahim ya zo, sahabbansa kawai a Najeriya sun fi miliyan 60. To sai ka ce sun fi wancan 313? In ka cire wancan lambar, saura ina? Ina fata fahimta yi. Shi lamarin manzo Allah shine lamba, amma duk abin da zai biyo na bayin Allah sunan su zirirrika. Zero ba shi da daraja in babu lamba. Gaya mun ziran da yake da kima idan ba sa lamba ba. Babu ce a tara da babu sau babu. Babu. Na fata fahimta. An gane yayi. Yanzu idan zirirrika guda uku ne ga lamba a farko, nawa ne kenan? A zirirrika guda shida, nawa kenan? Miliyan? To wancan na ƙarshen idan yi alfahari, kace kakkai min alfahari, zan je in cire wancan lambar. Sai ya ce a na fita. Ka yadda aka taɓa wancan lambar ta farko, saura ne. To haka duk mutumin da zai fashe da Shehu Ibrahim sai taka ɗanɗan. Shehu Ibrahim zero ne, manzo Allah ne lamba. Shehu Ibrahim zero ne, manzan Allah ne lamba. In ba ka da shari'ar manzan Allah ba ruwan Shehu Ibrahim da kai. Domin kana giringidi shine a taɓa wancan lambar. Ina fata a fahimci wannan. Wannan bayani ya fito? To. Yawwa, amin amin. Saboda haka sai ka gaba da shehin da zai ɗora ka akan gwadaban manzan Allah. Wal bahsanu da bincike a kansa, wa in lam yakun wajiban wujuban shar'iyyan fa wasilatun ila ma huwa wajibun wujuban shar'iyyan wa huwa tauhidullahi ta'ala wa ma'rifatu wa ma la yatimmu alwajibu illa bi wajib. Mala yace ko da kana ganin wannan binciken Na masanin Allah arifi da zai sanar da kai Allah, kana ganin bai zama wajibi na shari'a ba. To wasila abin da yake da tsani zuwa gare shi shine sanin Allah. To sanin Allah shi kuma wajibi ne, domin an gaya ma abin da duk wajibi ba zai cika da shi ba, to wannan abin wajibi ne. Abin da duk wajibi ba zai cika ba, ma la yatimul wajibu illa bihi wajibin. Duk abin da wajibi ba zai cika da shi ba sai da wannan abun, komai kankantar wannan abun, to shi ma wajibi ne. Ina ba ta fahimta. Muna buga misali a baya, ba mu sani ba a yanzu harkokin mota, harkokin kayan mota da buga iska, kaman ko an samu canji. Ina ce akwai wani tsinken bawul da ake toshe, in za a rage iska ake danna shi ko ake kwance shi. Ina fata fahimta shi. Dan ƙarami ne haka, in za a buga iska shi ake dannawa, in za a sace shi ake kwancewa, ko an gane shi? To yanzu wannan abin da kake ganin sa dan ƙarami ne, bai kai haka ba, sai aka cika mota da kayan tiriliyan, naira tiriliyan, tirela aka cika ta da kayan da sun kai naira tiriliyan. A cikin kayan abubuwan da ake saiwa za a iya samun abin da an cika tirela da shi zai kai naira tiriliyan. An gane yayi? Ko kuma a zama naira tiriliyan din a cikin ta, ai za ta cinye. Ko tirela ba za ta cinye tiriliyan ba? Za ta cinye. To aka ce za a kai wannan dukiyar wani guri. Wannan ɗan tsinken abin me shi a mota? Ai ba wata tsaya ba ne. To sai aka zo aka mai geyi, kuma za a yi tafiyar. Yanzu wannan abin wajibi ne ko wajibi ba ne? Shine babban wajibi. To abin da kake rainawa, kake ganin ba komai ba ne, sanin bawan Allah da zai sanar da kai zuwa ga Allah irfani. Ko da a ce neman shehi kamili irin wannan, babban abin da yake na farko da za mu samu a cikin jawabin Shehu Umar Rubuti, cewa lallai neman waliyai kamilai arifai su baka irfani ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi akan kowane gama garin musulmai, ya je inda zai san qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, ko tun daga alifin, ba'un, ta'un, sa'un, jimun zuwa ya'un, tun daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi, gwargwadon na sallah, isan kabali da ba'du, waɗannan su ne wajibi umuman. To amma akwai haɗari idan bawa ya je wa Allah bai san Allah ba. Ina fata a fahimta. Sai suka ce to lallai idan aka duba haɗarin rashin sanin irfani, to abin abu sa nazariya zai iya zama wajibi. Ina fata a fahimci wannan. Zai iya zama wajibi. Shine abin da shi malam yake kawowa. Kala Shehu Umar al-Futi, Shehu Umar al-Futi ya faɗa a cikin littafinsa na Rimahu, a cikin fasali na 12, ya ce ka sani annahu yajibu ala kulli aqilin, ya wajaba akan duk wani mai hankali, duk wani mai hankali, duk mai hankali wanda yake neman tsira da kansa daga raza'il, abubuwa na zunubai da yawa annabtaniya, irin su tuburu, irin su ujubu, irin su handama, kamar yadda muka lissafa ɗin nan, wanda da na buɗe nake cewa daman bata kamata ma mu ga wanda suke da'awa da sufanci kuma mu ga halin sufancin yayi gabas sosan yamma ba. Ai sufanci shi zuwa ya cire ma girman kai, hasada, kiyayya juna, riya, handama da babake, danniya, take haƙin mutane, ƙarya da sunan addini, shi da addini kenan. Sun farkon mai alari ba ya ce ma wala kalli bi shafa'ati ba au bi dini. Yanzu ya zama na ce duk dabarar da zaka yi addini, neman limanci ne ko na'ibanci ne ko muƙaddamanci ne ko shehanta ce ko wani shugabanci ne, kawai buƙata kake kaɗan ci da abinci, a sallama ofis ko wata ministry ko wani guri, wane ne, ni ne wane na guri kaza, shugaban limamai. To daga nan sai kuma me? Ni ne shugaban na'iban guri kaza, ni ne shehin guri kaza, ni ne muƙaddamin guri kaza. A wuri to me kawo ka? Sai a'a, zuwa ne a dan waro mu a iyaka daman zalika mabalaga ka min al-ilmi. Daman iyaka har gidan da ake kenan ne ta rigima ana ba hammata iska. Ai sufi bata kamata yi wannan ba, ba halin zufaye ba ne. Yawa, ba halin zufaye ba ne. Ka sa rigar limanci ko ka sa rigar mukaddamanci, wai babban tunanin ka kawai tunda ka sa wannan rigar za ka ci abu ne. Su waliyan Allah su bayan ko ragi kai musu a gurin kasuwancin ka, gobe ba za su koma ba. Kuma wani ya sa riga ci mara wani ya ku je ku ce ni ne na aiko zan sai. To daga nan sai mai malam da ka aiko kai mai yanda ake sayarwa haka zan sayan ma. A haka yake yi, ai kasuwanci ne. Sai na Rasulullah sayan kaya yake a gurin sahabbansa. Ka san ko duk ƙarshen kallo ya kare daga sai na Rasulullahi. Fa inna jamala fil wujudi bi azri idza zahara al mahbubu Filhiniyan katim. Ko shi bara ya ce duk kyau, ko mai tashin kyau da manzo Allah ya bayyana to ba kyau sai manzo Allah. Walaysa jamalun ghairu jal mudin. Za ga rigar malinta, rigar shehanta ta bara ce kawai, rigar bara ce, rigar bara ce. Allah ya raba mu da rigar bara, Allah ya raba mu da rigar maula. Duk matsayin da zai kai mu koma bara da maula ta masan sai Allah kada ya kai mu wannan matsayin. Sai Ibrahim ya ishe mu, Sauti ya ishe mu, sai na Rasulullah ya ishe mu. Allah ya raba mu da bara da maula ta masanci. Ai ta rigima akan limanci, ai ta rigima akan mukaddamanci, ai ta rigima akan mukamin addini. Amma dai asalin abin da ake rigima bara. Na gaya muku da za a zo a ce ana rigima na limanci a wani guri ko ina ne, a ce to liman idan ka ci jarabawa babban abin da za a fara baka aiki, duk mutumin da ya mutu komai girmansa komai girmanta, na farko in mace ce za a samu mata su mata wanka. Amma kaga sallah kuma gammo za a ajiye ma na musamman, makara kai kaɗai za a dinga kima ma gawa a ka. Eh ta zai na yi rizayenin, ai na sauka, ai ban ma haddace, ai ban haddace komai ba. Kun gane misalin nan? Inda a ce mukamin da ake nema na addini ai ta rigima akai, ana ta zage-zage, ana ta rigima akan mukamin addini, da duk wanda aka bashi wannan mukamin, duk sanda aka yi mutuwa a nahiyar, shi kaɗai za a jibga wa makara a ka da gawa a ka, shi zai je tona rami ya binne ta da kansa, wuya za ta kore shi, ba ya san mukamin. Ashe rigima akan neman mukami galiban abin duniya ne yake sawa ake wannan rigima. Wallahi in ka kama Allah ka wuce ka tozarta, in ka riƙe manzon Allah ka fi ƙarfin wahala, domin talauci dai shi ke wahala da mutane. In Allah ya cire ma shi a zuci ka huta. Allah ya cire mana talauci a zuci. Shine abin da Shehu Umar Futi yake faɗa. Lallai bawa ba makawa sai ya nufi wato abin da zai cire shi daga raza'il nafsaniya, wato tuntuɓe nan tuntuɓe na nafsu da shaidaniya, wato mai hallakawa, ajilan na gaggawa wa ajilan da na jinkiri. Wato yana cewa to kaga kenan ashe yajibu talabu shehin murshidin, neman shehi mai shiryawa ya wajaba, wanda yake mutabuhirin, wato mai baharu, wanda ya zama kogi fil ulumi a ilimi, arifin, kuma shehin da zaka samu arifin ya zama ya san bil uyubi, ya san laifukan nafsu, ya san laifukan nafsu. Ka san kowannan zuga da ake wani lokaci a dinga bin mutum a cikin taron ya zo ana ta zikirin nan, in akwai matsala ce ne a daidai ma. An gane? In akwai matsala, wane ya shigo ana taro fa ake ana mole ana faɗan manzo Allah, amma wani ya zo ya kima rawani ya rata rawani, shi dole sai an harge da gurin gaje ya zo. La ilaha illallah, ma duk a rikita malam ka dakatar da su daga waje kawai ka shigo salin alin annaba ake faɗa. Ko ba wannan matsalar? Shi wani dole ko me ake ga guri ya cika, dole sai an san ya zo. To bin na kama da ake yanzu zai sama girman kai, kowa ya tafi, kowa ya tafi gari, ko an haɗa a can, in ma kana da mara kaɗan a haɗu can, ko a zo gurin taro a zauna, kowa sai an zo an yi sujjada an yi dubala. Mu ba inkarin muke da sujjada da wannan gaisuwa ta durƙusawa ba, duk ba ma inkarin. Amma idan ya zama na wannan abin zai sa mutum kiburu da izza a zuciyarsa, kada ya kuskura ya saba mutane da wannan abu saboda ya tsira. Amma idan abin ba zai cutar da kai ba shikenan. In abin ba zai cuce ka ba kai a zuciyarka za ka ji, ko in ba a gaida kai ba a ji za ka ji izza. Ba an ce wani bawan Allah ya wuce ta gaban Shehu Usman bin Fodi ba da takalma. Ka san a ka'idar ƙasar Hausa har yanzu mata masu daraja suna irin wannan. In zai gano inda ake karatu daga nesa suke cire takalma. Saboda wakalana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Saboda guri mai daraja cire takalma ake. To wani bawan Allah ya zo ya wuce ta gaban Shehu Usman bin Fodi bai cire takalmin ba. Sai zuciyarsa take riyawa kamar mu za a wuce ta gaban mu da takalma. To kuma sufanci haƙƙin sai maganin irin wannan abubuwa na sharri na zuci. Har bawan Allah ya wuce sai ya ce a je a kira bawan Allah can. Aka je aka kira shi. Shehu Usman bin Fodi ya rigingine ya ce ƙara so mana dan da ma da ya zo da ya daɗin daga nesa sai ya cire takalma. Ashe kaga zancen zuci ne. Bai ya manta ashe ma. Amma yanzu da ya dawo dawowa ta biyu sai ya cire takalman.
Shehu Usman bin Fodi ce a sawo takalman ka, sawo, shigo shigo. Yace wane ni? Ya she ya sai ka shigo. Shehu Usman bin Fodi aka ce sai ya rigingine. Yace taka ƙirji na da takalman na. Yace wane ni? Yace taka, ba ni da lafiya, in baka taka ba mutuwa zan. Maganin rashin lafiyar nan sai ka taka ƙirji na da takalminka. Ka taka. Abu da yake mace sai ka taka, sai da ya taka. Ya taka ƙirjin Shehu Usman bin Fodi. Yace to je ka, zuciya sai ki mutu. In yi maganin ki. Eh, in yi maganin ki. Amma yanzu za ga ana taro, wani ya tattaro yan almajiransa bai sai ki saka ba, ba guri ma. Amma dole sai ya kutsa ga babban shehi ya zo. Bayan ga sadatu kuma an ce tafiyan mu ta ladabi ce. Tun da ake zikirin gidan sarki na nan Kano, ba mu taɓa shiga wannan da'irar ba. Ba mu taɓa shiga cikin wannan da'irar da ake ba. Za mu wannan faɗar wannan ne ba dan alfahari ba ne. Gefe za mu zauna mu zauna. Maulidi da ake na Shehu Ibrahim na ƙasa, duk inda ta same mu nan muke launa. To me? Fallasa sakalusu min al'afati illa bi shaykhin arifin tuwati. Za mu zo ɓangaren tawabu na Shehu Ibrahim da ya kawo a ciki. Amma duk wannan magana ce ta halin sufanci, madaran meye sufanci, magana ta gaskiya. Shehu Umar Futi ya ce to kaga neman shehi arifi wanda ya san illolin zuci, nasihin mai nasiha, failuki ilaihi alqiyada. Idan Allah ya haɗa ka da irin wannan, sai ka yadda ya zama jagoranka, kai ya zama jagora, ya biyayya ga umarninsa, kada ya saba masa fi shay'in, cikin wani abu, domin ya cika sharaɗin. Idan ka samu cikakken shehi, to ba a son ka saba masa, dan shi abu wasu da yawa, kamar yadda muke buga misali da halayyar rayuwa, suna ganin ka je ka sallama wa mutum ɗaya kawai, haka yake. Alaga wata malam, ai ababen hawa ma ana so ka nema musu bakanike guda ɗaya, ko ba ka ba ne? Da Allah ba wannan a cikin ƙa'idar kanikanci. Mota ce da kai wai mai duba ta ɗaya ake so. Kwanan can muka kawo muku wani bawan Allah mai duba gidan, mai duba wutar gidan wani mai kuɗi. Shi ya san yarin ɗin gidan, ya san inda ake canja can da can. Ran nan sai mai kuɗin ya ɓata masa rai, sai ya je ɗauko wani, aka yi ta wahala wutar ta ƙi gyaruwa. Hajiya ce ta buga wancan mai gyaran na farko, da Allah ya haƙuri, ƙyale Alhaji, ni da kai ne wannan, tunda ta fi ƙarfin Alhaji, ka dawo. Da ya dawo yana zuwa kawai sai tsaraf sai wuta ta zo. Kaga kenan shine shehin wutan, shine shehin wutar gidan, shine shehin wutar gidan. Kuma haliyan a yanzu alfahari ne mai kuɗi ko mai mulki ya ce sai na je na ga likita na. To a kai ma ka je ka ga likitan ka, ni ba zan je in gana likitan ba. Don ka sami irin wannan ya zama likitan ka, in ka yadda Allah sai ya yarda cikin lamarin. Dama abin ai da a gurin Allah ne. Tasadiqin ka sai baka najahi. Za ka yi kasuwanci sai na je na ga yaushe shehi na, za ka yi aure sai na je na ga shehi na. Albarkar faɗin biyayyar sai Allah ya sa albarka a ciki. Wai kana ga kamar muna bin shanai kamar bauta musu, a biyayya dole ce. Kai ma da kake a sake shi, duk wanda ya bi ka kai ne nasa. Dan ba za ka yi mana wayo ba ka ce mu da bagwazo. Duk wanda yake ka sake kowa kama Allah, in ka yarda shi ne, shi ma ba Allah ba ne, shi ma ba manzo Allah ba ne. Shine abin da shi Shehu Umar Futi yake kawo. Kar kai saba masa komai. Fa aqulu wa billahi tawfiq. Shehu Umar Futi ya ce to wurin ci gaba da bayani. Dacewa ta Allah ce. Wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Allah shine mai shiryawa da baiwarsa ya zuwa tsatsakin hanya. To kaga nan za mu tashi gobe. Ilam anna shaykhana radiyallahu zai kawo magana Shehu Tijani Abul Abbas. Yan uwa za mu kwana nan. Da fatan abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Eh, magana ta gaskiya, sufanci gyaran zuciya daga irin waɗannan sharurruka su kiburu da abubuwa su ne sufanci. A tsaya ya zama na mutum yana yin abinsa tsakani da Allah. Eh, kuma nake cewa ya kamata ga dukkan nan batijja ne ɗan faila a yanzu ya zama wanda zai ƙoƙarin sanin a wane zamani yake, a wane gari yake. Shi Shehu Ibrahim, yes, ya danganta ta ina ka fuskance shi. Shehu ta ina ka fuskance shi, amma ya zama na fuskantar da kai masa ba kai ba ta son zuciyarka ka fahimce shi ba. Yanzu mu nan a Kano, Shehu Ibrahim abin da yau mutanen Kano kirari, Ahlu Kano jazahumur rahmanu khairal jazai fa humul ikhwan qad sharibu min faizati Tijani wa qad suqu bi akbar al kizani. Sai ya ce tamassaku bi zahiri shari'a ma alfana shu'unuhum badi'a. Yace mutanen Kano sun yi riko da zahirin shari'ar manzon Allah, kuma wallahi sun yi fana'i. To idan mutum a Kano yake zai ɗauko wani abu da yake ganin a wani guri ta ci an ci da buguzan, a Kano ba za ta yiwu ba. Sai ka san a wani gari kake. Kano garin shari'ar manzon Allah ne. Ina fata an fahimta. Misalinsa yanzu a ƙasashen Turawa, da Allah Baturiya ba ɗan gajeren wando take sa ba, ɗan gajeren skirt, kai ba ɗan kwali. Kana cikin tafiya a Amerika ko a France ko a Ingila misali, sai ga irin wannan, kana tsammanin arniya ce, sai tana innal ladhina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdaus nuzula. Za ka yi mamaki ko ba za ka yi mamaki ba? Sai ka ji ma kamar ita yar aljanna, yar aljanna ce kawai, ka gamsu saboda baka yi tsammanin za ka ji wannan abun ba. To sai ka zo ka sami yar gidan Shehu Ɗaya Rubuci da wannan shiga, ita kuma ta haddace duk Qur'ani, ta kyauta. To shi Allah a inda yake a nan yake. Allah sa a gane karatuna. Shi Allah makin da Allah yake bayarwa ya danganta a ina kake. Yanzu ɗan gidan Maulana Shehu Ɗaya Usman Bauchi, ko ɗan gidan ɗan Kelloro, ko ɗan gidan Khalifa Isa Rabiu, ko ɗan gidan Gwani ɗan Zarga, ko ɗan gidan wannan na Koki, baban su Arziki Manzo, da ake ta a ce duk family ɗin sun hada alƙur'ani, sai aka samu yaro ɗan shekara 40 shi amma haddar izifi 30 ce da shi, kaga ai da saura, ko ba haka ba? Gashi ɗan shekara 40 amma haddasa ta izifi 30, kaga da saura, ya ɗan makara. Amma sai ka samu wani inyamuri, ba wai dan kama kabila dan wulakantawa ba, a inda ana ganin kaman ba malamai ba ne da yawa, sai ka samu ɗan shekara 60 shi kuma ya haddace izifi 20. Yayi ai sai ka bashi tutar girmamawa ma. To amma wancan mai zaka bashi? To Allah yana yanda ya yanda yake. Allah a inda yake a nan zaka fahimce shi. To haka fa harkar faila shi baranta a inda kake a nan zaka fahimce ta. Duk irin wannan wuga-wuga kace zaka ɗauko ta kawo ta Kano, to za ta ba da kai kuma za ta kunyata ka. Ba muna nufin a cikin harkar Shehu Ibrahim akwai saban Allah ba ne, babu saban Allah. Wasana ilahi nafsiyar dahara la qura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Amma da yawa matasa masu zafin kai suna gani kaman wai a tafi sulukan waje zaban a Kano da tsafta da wanka da komai, suna ganin ai su sun gano wani abu a wani guri. Abin da za ka yi a Kogi State ko a Ondo, a jihar Kano, yanzu limamin Kano, na sha gaya muku wannan, bari in gaya muku. Limami a Kano sha nake so ake a gan shi da wando da ciki da babban riga da rawani, har da alkyabba da sanda. Liman a Amerika ba, in ya sa shirt da next time ya sa da facing cap ya shigo, ba sai ya sallah a Amerika ba. Limamin Kano in ya isa ya haka yau, yanda jama'a suke da ƙarancin ilimi, ta za su kaga kafiri. Billahi lazi kaula san za a dora masa. Limamin da yake Kano a yanzu, ko badalar Kano ko masallatan Kano, ya ji shawarar nan tawa ya je sa jeans da t-shirt kawai, in an jima ƙarfe 1:30 shigo ci assalamu alaikum wa rahmatullah, to wani sai ya dora masa kaulasa. Da ya zo gurin mu ko ya zo gurin ƴan uwanmu, mu almajirai ne, sai mu ce ai ba komai. Mutum a cikin ahalari aka gaya mana wa tukrahu salatu fi sarawili illa idza kana fawqa shay'un. Karahiya ne ai sallah da dogon wandan ma shi kaɗai, in ma da iya wandan kawai ya jawo ya rufe, ya sawo tiri kwata sai ya ja. Yanzu liman in an jima na Kano ya sawo tiri kwata ya rufe iya cibiyarsa, ya rufe gwiwarsa, ba riga kwata kwata, komai ya fi. Wallahi sai da wano can gidan mahaukata ba kasuwa ba, na gaya maka wannan. To ashe so ake ka fahimci Allah a inda kake, ka fahimci failar she, saboda faila karama ce ta Shehu Ibrahim, karama ce ta Shehu Tijjani, mu'ujiza ce ta dawo karama, kudura ce ta dawo mu'ujiza, mu'ujiza ta dawo karama, karama Shehu Tijjani ta koma faila. To sai ka fahimce ta a inda kake, a inda kake A yayin da lamari ya kasance a inda kake, a yanda kake, a inda kake zaka fahimce. Na fata bai wannan. Idan ka fahimci Shehu Ibrahim haka, ka zauna lafiya. Eh, sannan na saya mu ta ƙarshe, ɗan Tijjani yayin faila su gina kansu da kansu, su daina tunanin za su raɓa ayyukan wasu su ci nasara. Duk aikin da ya zama na gama gari ne, kaje kace wai za a naɗa ka shugabanci ko limanci ko menene, masallacin wasu ne, wasu na wasu ne, sai ƙarshe za a yi ma wulaƙanci. Amma kuka gina kanku da kanku, shikenan kun wuce wulaƙanci. Duk abin da kuka tsaya kuka gina kanku da kanku, wa zai muku wulaƙanci? Naku ne, mai abu sarki ne. Amma ka bi ka yi bambaɗanci an maka, tun lokacin da aka cire ka ko aka yi ma wulaƙanci, to ka kai ka jawo. Saboda haka kuma mu dogara da neman na kanmu, shine abin da aka ajiye mana. Ka zama zaki, kamar yadda ake kiran shi Tijjani bin Usman. Shi zaki baya cin mushe, zaki baya cin mushe, da kansa yake kamawa. Kada ya zama na kullum sai an kamo an baka. Hausawa suna wata karin magana, ɗaya ba ta da kyau, ɗaya kuma ƙazama ce, amma yar ɗayan ce, amma gara ma ƙazamar. Domin abin da Bahaushe yake faɗa, wai kare da kuɗinsa sai ya sha la haula. Kaga wannan ai ba zai yiwu ba. Ko kuwa Malam Bahaushe, tunda dai in tisharin wannan kalmar Hausa ta yawa, amma dai ya kamata a canza. Kare da kuɗin zai sha la haula, wai zai rubuta masa? To amma abin da yake nufi, mai abu sarki, samu ya fi iyawa. Eh, haka yake nufi. To sai ka ɗauki ɗayar, duk da ita ma dai ba daɗin da ba, ce kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Amma daga sannan sai dai sai duka nake gani. To wallahi abin da muke gaya wa ƴan uwa su gane, in suka gina kansu da kansu, suka zama jarumai da kansu, sai su ga sun yaɗa faila. Ina fata a fahimta. Amma matuƙar ka zama a makale, zakara a rataye baya cara. Allah ya ba mu kafa kanmu da kanmu, Allah ya shiga cikin lamarinmu, Allah ya lamunce mana abin da za mu yi wannan addini na Allah hidima, wannan ɗariƙa mai mata hidima, wannan faila mai mata hidima ta duk abin da ake nema da jininmu da tsokarmu da tunaninmu da kuɗinmu da komai namu dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da mu dakata a nan, gobe za mu ci gaba da maganar Shehu Umar Futi da yake Shehu Tijani ne ya faɗa, insha Allah. A lambar wayan mu dai 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima al-khatim lima sabaqana sirrul haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim haka qadrihi min qidarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.